Ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. إن مسك أفريقيا TV 3 أدك عندك يا الدنيا. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin fatawa da muke gaito muku manyan manyan malamai domin amsa tambayoyin ku da shafi addinin ku da kuma rayuwanku. Yau a cikin wannan shirin tare babban malam wato Imam Ahlus Sunna wal Jama'a Sharaf Abdullah daga tarayyar Najeriya. Imam, na sake maka maraba shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, na ba masu kallo haƙuri saboda jinkiri da aka samu na fara shirin saboda waɗansu dalilai, da fatan za su gafarce mu. Saboda haka za mu je kai tsaye ga tambayoyin da masu kallo suka aiko domin fara ansa su, kuma layin mu abu da yake za ku iya kira domin yin tambayoyin ku bi ta'ala. Malam ce salam malam, ina maka fatan alkhairi, dan Allah ina tambaya akan ansa wannan jiya. Dan Allah malam, a matsayin kasuwancin da babu faɗuwa a ciki sai dai kullum a samu riba.
Inna alhamdulillah nahmaduhu nasta'inuhu nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida.
Na'am.
Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rayuwa mu roki Allah, Allah ya sa mu cika da imani.
Na'am.
Kasuwanci abu ne wanda Allah shine mai arziki ke buɗe ma bayansa yadda wurin dama. Wani ya fara da asara zai ta yi, wani kuma ya fara cin nasara yake yi, dukansu shanin Allah ne.
Na'am.
Saboda haka wani za a gan ko me yake sayarwa shi kaga Allah ya kaddara yana samun riba.
Na'am.
To amma abin da ake so mutum duk ya samu irin wannan gode ma Allah kuma ya sarkake niyya, ya daina cutar da mutane.
Na'am. Na'am.
Wani kuma ya fara asara da waɗannan abubuwan, kar da ya saya ya sake roƙo Allah, Allah ya kara masa, saboda ba abin da Allah baya jarraba mutum. Saboda haka ana saya ana sayarwa ana samun riba, to a gode ma Allah, a sake kyautatawa niyya kuma kar a cuci bayan Allah. Wannan shine daidai. Jarabawa ne daga Allah, Allah yake gyara bayan sai buɗe masa arziki, wani kuma yana arzikin tsakiyan yayin da Allah ya buɗe masa kuma shi Allah ya sake rushe abu. Dukkan wannan shanin Allah ne, ba wanda ba shi da iko a kai shi Allah. Allah ya samu gama lafiya.
Malam na ce salamu alaikum, Allah shi gafarta malam. Ta ce malam, ina da miji yana zuwa kasuwanci wani gari, da zaran ya tafi sai ya fara zargina. Ya yi wata ɗaya zuwa biyu, da zaran ya dawo mahaifiyarsa sai ta ce ba zai yi sati ɗaya ko biyu ba zai koma. Daga baya ya kama mana gida an da yake kasuwancin, kuma mahaifiyar ta hana shi ya tafi da ni. To malam, me hukuncin aure na?
Ai ban fahimci yaren magana ba.
Ta magana zargin da yake mata ya hukuncin da ta fassara ba.
A'a, wace zargi? Magana ce akan magana, ta hada magana da gingimunta ne take so ta mai da shi tambaya.
Na'am.
Farko dai tana cewa mijin baya zama wurin gare baya tafiya da ita, uwanta kuma tana goyi bayan mijin.
Na'am.
To zargin me ake mata? Rashin tafiya da ita na ake masa zargin ta bata fasa wannan kwayan ba.
Na'am.
Zargin me? Zargin cewa miji na mata zargi cewa ana neman ta ne, wannan zargi ne mai girma, shi an gane shi. To shi kuma da yake ke shi ke auren ba zai saurari uwan ba a zancen, saboda Allah zai tambaye shi ne akan sha'anin matansa, ba zai tambayi uwan ba.
Na'am.
Saboda haka Allah na ce askinin hunna min haisu sakanta mai ji ku waje da kuke zauna zauna da iyali.
Na'am.
Saboda uwa bata da wannan iko ta hana cewa kara tafi da ita a wannan wurin ba, saboda haƙƙin auren aka auren annu miji ke.
Na'am.
Uwa biyayyansa daban ne, amma wannan yanda Allah ya durma miji da haƙƙinsa kuma Allah zai tambayi miji, ba zai tambayi uwan ba ta tashin kiyama. Saboda dole na a tafi da ita don a zauna tare, ka bi ta nan kuma zargi shi gaska ne.
Na'am. Allah saka da. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, barka zuwa Africa TV 3.
Malam, tambaya na shine, malam, ina in aka yi rasuwa ne haka malam, sai in ringa tunanin kaman mai shi haka zai zo guri na, ko kuwa in ringa ganin mai shi haka idan dai muddin aka yi rasuwa.
Ciwon da ya rasu zaki dinga tunanin shi?
Eh.
Ma'ana tsoro kenan ko?
Na?
Tsoro kenan?
Tsoro kenan ki, Malama Aisha?
Bayan nan.
Tsoro kenan ke ji?
Tambaya na na biyu kuma na?
Tsoro kenan kike ji?
Zan ringa tunanin mai shi kaman zan zo ina kaman ina ganin shi kaman ko kuwa in ringa ko bacci zan yi, zan kusan sati ɗaya da ina ganin wai kamar inda aka kai shi ni ma za a kai shi.
Ya salam. To tambaya ta biyu?
Eh, tambaya na na biyu kuma malam, na aihu ne.
Na'am.
Na farko sai na sake aihuwa na biyu babu ɗan, na uku kuma sai na yi ɓari. Malam, ya halatta ne na je na nemi magani?
Saboda me? Maganin mene?
Wasu suna ce wai saboda na haifi 'yan biyu shine yaran ko su ne suke yin haka, cikin ya ƙi zama, na haifi gambansu shi ma ya zo ba rai, su kuma suna nan sun kai shekara 4 haka.
To za ki ji bayani insha Allah.
Ka fahimci tambayan kuwa?
Insha Allah. Ya saka lafiya. Malam shin tambayoyi ce, assalamu alaikum malam, ban da lafiya ne, na je asibiti, abin ya gagara sai na koma gida, sai ana bani rubutu, ya halatta ko shi ma shirka ne?
Ha kawai shirka, ai ba kowane shirka ba ne. Rubutun da ayoyin Qur'an ba za a ce shirka ba.
Na'am.
Shi dan hada shi da suna ajanu da kashi da abubuwa na surkulle shi ne shari'a ya hana.
Na'am.
Amma da abin da ya shafi rubutu ne na ayoyin Qur'ani, wannan makruha ne. Amma duk wanda zai rubuta maka suna ajanu da wasu lambobi da surkulle, wannan bai kamata ba, haram ne.
Na'am.
Alal itlaka wasu za ga an buga khatima da lambobi da suna ajanu, wasu ma da jini ake rubutawa, na wannan bai kamata ba.
La ilaha illallah.
Amma la'alla ayata kursi ne baka iya karanta rubuta ma, wannan makruha ne da manzana sallallahu alaihi wasallam bai yi shi ba, ko da magabata wasu suka yi, tawakufin shi yafi gara tofa tofa ma mutum ya fi masa.
Na'am. Na'am. To Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka zuwa Africa TV.
Yawwa, na gode, barka dai, ina gaishe da malam.
Malam an sa Malam Ali, mai tambayan ka?
To tambaya na shine mutum ne ya rafkana a sallah.
Na'am.
So a sujudan da zai yi ya kamata sujada kabali.
Na'am.
So kuma ba'adi, sai kuma ya manta, sai bayan anama sai bayan ya yi sujada kabali sai ya tuna cewa ba'adi ce a kansa.
Na'am.
To ya zai iya gyara wannan? Sannan tambaya ta ta biyu kuma ita ce, shin ya halatta mutum ya ba wa 'yan uwansa zakka waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya?
Na'am.
Sannan kuma haka surukansa ya halatta ya masu zakka? Shi ne tambaya na, ina gaisa da malam, Allah mai da malam gida lafiya.
To amin. Za ka ji bayani insha Allah ta'ala.
Allah ya saka alkhairi to insha Allah. Sannan kuma da Allah da ƙarshe ina roƙon namban malam idan ya bani izini sai bani.
To ba laifi.
To ba laifi. Control ba Malam Aliyu namba malam insha Allah.
A kira
To na gode.
Ya saka alkhairi. Malam ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina malam barka da zuwa filin fatawa, kuma Allah mai da shi gida lafiya. Tambaya ta ita ce, idan za ka yi salatul istikhara a cikin sallah za ka yi addu'a ko kuma bayan sallah ko kuma duka za a iya yi?
a cikin tashahuda ake yin sa da sujada, a cikin sujada.
Tahiyan ƙarshe kenan. Sujada kuwa ta yi
Sujada kwa kana da zabi duk biyu.
ko sujada kuwa ta yi.
Kwa cikin ai shi lokacin shine sallah.
Na'am.
Saboda manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce fal yataharrama ijibu min addu'a. A cikin addu'a na shi sa sai na bakar yayin da ya tambayi manzala sallallahu alaihi wasallam ya nuna koya masa addu'an da zai yi a cikin sallah. Isti'ara kuma ana so a yi addu'a na cikin sallah.
Na'am.
Saboda bayan gaba salata annabi sai a yi ba samu dama ya kuma cikin sujada. Wannan shine daidai, shine lokacin akrab bawa yake kusanci ubangijinsa.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Malam ce assalamu alaikum malam, ni ne na yi addu'a fita daga gida. Idan na je wani gidan zan yi addu'an shiga ne ko har sai na dawo gidana?
Wanda gidan da ka fita shi aka sani da haka ai za a shiga gidaje kamar biyar shi ka zama mahaukaci kuma.
Ka ta yi wannan ba shi ake magana, gidanka aka yi magana. Wannan kuma gida mutane kaje ba wani lada iya a maimaita.
Allah saka alkhairi. Ta ce assalamu alaikum, Malam Alamin ne ce daga jihar Kano. Tambaya ta ita ce saboda yanayin aiki, miji baya dawowa da wuri sai ya kai ƙarfe 11, kafin mu ci abinci mu kwanta lokaci ya ja, muna yawan makara, ba ma jin alam, ba ma jin kiran sallah saboda gajiya. Malam, ya hukuncin abin da muke muna kalla? Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Maman Sadiq, barka zuwa.
Yawwa,
Maman Sadiq, ki daga muryanki, me tambayan ki?
ina wa malam sannu da zuwa.
Malam na ansawa.
Yawwa, tambaya na shine ina kasuwanci, ina siyo kaya.
Maman Sadiq, ba ma jin muryanki.
Hello?
Na'am, bismillah.
Salamu alaikum.
Salamu rahmatullah.
Ina siyo ina siyo kaya.
Tfaddali. To bismillah.
Ina siyo kaya.
Na'am.
Ina siyarwa, ni ƴar kasuwa ne.
Na'am.
To amma wani zai zo kamar yana da baƙuwa da sai ce min in raka shi gurin ya je ya siya kayan kan tsari.
Na'am.
Ka fahimci tambaya na?
A'a, ai ba mu ji ba ne, bari mu fahimta. Daga murya ne kaɗan. Ko kuma control ƙara mana ƙara saboda mu ji da kyau insha Allah.
Na ce na'am. Salamu alaikum.
Na'am, kika ce kina kasuwanci, kina siya kina siyarwa.
Yawwa. To wani sai ya ce to akwai shagon da nake saran kaya nake siya.
Na'am.
To sai wani ya ce in kai shi shagon. Ya je shi ma ya siya, kuma shi ba sara yake yi ba amma zai siya.
Na'am.
Yawwa. To idan muka je sai wanda nake cinka a gurin kamar abu yana bani 800 sai ya ce 1000.
Na'am.
Sai bayan lokaci sai idan an gama ciniki sai ya bani 200, naira 100 da ya ɗora, shi ne nake so in ji hukuncin.
Kun yi ittifaki da shi akan haka ne?
Na'am, eh, mun yi gaskiya in na kawo kwastoma haka yake min.
Tai, za ki ji bayani insha Allah.
To shi ne nake da shakku cewan halas ne wannan ko kuwa ba halas ba ne. Amma ni misali idan ni na sara zan iya siyo 800 ma in siyar 1,200 misali.
Na'am.
To amma ni suna ban sari 800, amma idan na je in har ba ni ba ne zai siyar min da wani in ya je tare 800 dubu ɗaya, amma 200 nan da ya ɗora a kai tun da 800 yake siyar min.
Eh. To za ki ji bayani insha Allah.
Sai yana bani.
Akwai tambayan?
Yauwa, sai tambaya na biyu.
Na'am.
Kamar yanzu idan ina al'ada zan iya yin karatu a karatun Ƙur'ani a waya, na waya in buɗe na waya in yi karatu?
Na'am. To za ki ji bayani insha Allah.
Yauwa, Allah mai da malam gida lafiya.
To amin amin ya Allah. Na'am, kwana lafiya. Malam, cikin tambayoyi da muka yi, wancan wanda yake dawowa gida latti ƙarfe 11 dare kafin a ci abinci a kwanta, dare yayi kuma ba a tashi sallah.
Eh, wace irin aiki ake yi ne ba a fada mana ba. Dole aiki ne Allah ya ce wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun.
Na'am.
Bauta ma Allah shi na abin da Allah ya ce ma kan da za a iya gyara gyara. Amma za a mai da koyaushe a ringa ratar musamman sallah asuba.
Mm.
Ya kamata a ringa duba a gyara aikin zai yiwu don a ringa samun sallah asuba a kan lokaci.
Mm.
Wannan shine daidai.
Mm.
Na'am.
Allah ya saka alkhairi.
Mm.
Malama Aisha take maganin cewa idan aka yi rasuwa sai ta dinga tunawa da mamacin, wani lokacin za ta kwanta ma sai ta kamar tana ganin shi, kamar yanayi na tsoro, sai ta yi kusan sati
Mm.
To muna da
tana tunawa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka zuwa Africa TV 3.
Barka da
Malami, me tambayan ka?
Tambaya, ina tambaya ne da Allah game da
Malami, rage sautin TV ka dinga jinya ta waya.
Tambaya muke da Allah malam. Ina malam.
Na malami, bismillah.
Ai muna malam fata alkhairi ga wa.
Mm.
Malami na ansa, me tambayan ka?
Tambaya ne malam muke yi da Allah, ina so a ɗan ja hankalin mata masu irin ɗaga hankalinsu, irin kamar za ka ƙara aure haka kana tare da iyalinka haka.
Mhm.
Kuma irin kuna zaune lafiya hakan ga irin ka ɗan lura da ita, ka lura da ita, amma tana yawan ɗaga hankalinta tana sa kanta cikin damuwa.
Mm.
Na'am.
To shi ne kasan da Allah ya ga malam ya ɗan ja hankalin mata game da wannan.
To malam zai ji hankali insha Allah.
Mm.
Na Kuma akwai tambaya na biyu.
Na'am.
Malami ne, ina da wani ɗan uwa, to amma irin yana da aƙida na Shi'a haka.
Subhanallah.
Subhanallah.
Kuma ɗan uwana ne na jini haka. Gaskiya yana da aƙida irin na Shi'a haka.
Na'am.
Kuma kasance ni kuma gaskiya abun yana damuna sosai. Na ce to malam, ina iya yanke alaƙa da shi ko nasiha ne zan yi mishi game da wannan aƙidan da yake da shi?
To za ka ji bayani insha Allah.
Sai ina malam fata alkhairi.
To mu kwana lafiya. Saka alkhairi. Malam, wancan mai idan aka yi rasuwa ta dinga tunawa kuma tana kaman ganin tana cikin tsoro.
Ba abin da manzan Allah ya bari a duniya kamar mutuwa da Kur'ani. Su ne babban wazi. Kur'ani shine babban wazi da mutuwa. Da tana tunani don mu ya zama mata izina na makomanta, wannan haka aka fi so. Amma kar kuma ya zo exaggeration, wanda ya zama kamar shi mamace mai na da tasirantuwa rayuwa.
Subhanallah.
Wannan shine ba so. Amma dai tana tunani domin ta samu izina cewa ita ma wata rana ta koma.
Na'am.
Wannan izina ce babba, wannan haka fi so. Mutum ya ringa tunanin Allah ya samu dace.
Amin, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, barkan ku da aiki.
Barka dai Malama Rabi'at, me tambayan ki?
Yawa dama tambaya ta kamar mutum ne ana bin sa sallah.
Na'am.
Lokacin ba shi da lafiya.
Tayyib.
To da ya zo yin sallah kamar azahar sai ya ji liman ya kira sallah za a yi sallah azahar. To shi ba ta lokacin zai yi ba, zai iya bin sa a matsayin ramuwar da zai yi ta baya ko yaya zai yi a kan malam? Allah ya mai da shi gida lafiya.
To za ki ji bayani insha Allah. Na'am, malam, wancan tambayar ta biyu take ce ta haifi ‘ya'yanta na farko 'yan biyu, sai kuma ta sake haifan wani sai bai ya koma, sake haifan wani ya koma. Shin wai za ta yi zuwa ta nemi magani saboda camfin cewa na 'yan biyun su ne ba sa bari waɗannan su zauna?
Yan biyun ai su mahaifansa aka yi, ba su na Allah ba. Kaga shirka bi ainihi.
La hawla wala quwwata illa
Ta yi tuba, ta yi nadama, ta fito cikin wannan harka. Yan biyu na ita ne ta duksa ta haife su, shi zama Allah.
billah.
Waɗannan yan biyun su ne za su kasance su raya 'ya'yan da za su zo daga baya. Ta yi tuba, ta yi nadama, ta daina wannan tunanin, shirka ce babba. Allah ya mata ni'ima, ya mata ta haihu, su ne waɗannan yaran za su kasance su masu kashe kanninsu, su suke da rayuwa. Waɗannan manganan maguzawa ne, manganan maguza masu camfi ne, mutane ne mushrikai suke wannan da tunanin. Ba ruwanta da wannan abu, ta gode ma Allah, ajali ne Allah yake kawo ke gyarabanta da 'ya'yan da ta haifa. In ta yi wannan tunanin, Allah ya tashi damka ta ba zai yi ba, shi Allah ya kashe ta ma ba 'ya'yan ba. Allah shine mai yi. Ba ruwanta da wannan yan biyu. Yan biyu ita ne ta yi ciki ta haife su, suna zama Allah yanzu su kashe kanninsu, suna da wannan fawa har a ji a gan bokaye kenan su dan gyara ma su kar su haihu. To kai ba karki mutu mana in kina da iko. Waɗannan mangana ne na mushrikai, mangana ce na zalimai, mangana ce na jahilai. Ta fita ci wannan harkan kwata kwata kwata.
Na'am.
Ta yi tuba kuma da wannan tunanin.
Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Tayyib, Malam Ali Maliki tambaya cewa mutum ne ya zo cikin sallah sai ba'adi ta kama shi, so amma sai ya manta kuma yi ta a matsayin kabli, so ya hukunci wannan?
Kafin ba da wannan sun gaya ta matan kar ta damu jarabawan da Allah ya mata na mutuwa 'ya'yan, amma ba 'yan biyun ba ne, surutu mutane ne.
Na'am.
Haka Allah ya kaddara mata. Allah da ya bata biyun zai zo ya bata fiye da na biyu.
Na'am.
Ta ciro wannan shubuhan da wannan tunanin abin nan ta kabri ana ma da kabri baji, ana mai da baji kabri, in an yi ba laifi ba ne. Sau ka baza ba Hanabila duk sallama kabri ake ta yi. An da an maimako kabri an yi baji ba laifi. Sallah na nan daren ba laifi ba ne.
Malam ce hukuncin ba da zakka ga 'yan uwan mutum, 'yan uwan shi na jini ko kuma surukan shi ko makamantan.
Inda sun kasance suna daga cikin wanda Allah ya faɗa ba su.
Na'am.
Kaninka ne, shakikinka ne, ba shi da shi. Wannan ka bar lada biyu kake da shi.
Na'am.
Ladan zakka da ladan zumunci. Kaninka, shakikinka, ko wanda uwa ɗaya ba uba ɗaya ba, ko wanda uba ɗaya ba uwa ɗaya ba, duk waɗannan za a iya ba su zakka.
Da 'ya'yansu baki za ka iya bayar, kuma shirkai naka za a iya ba su zaka har in sun cancanta, suna daga cikin wanda ba su da shi, a ba su. Wannan zumunci ne babba, ba laifi.
Mm. Na'am, Allah saka da alkhairi. Malam, Maman Sadiq take cewa ita 'yar kasuwa ce, tana siya tana siyarwa. So abin take siyar da shi, in ta je kasuwa tana so shi misali 800. Idan wani ya zo mai kwan siya, sai ta siyar maybe 1000. To wani zai siya wajen ta, sai ce a ta kai shi je siya a kasuwa din kai tsaye da kanshi. So in ta kai mutum shagon da take wannan saran, sai a sayar mishi a 1000, ita sai a bata percentage. Ta ce hukuncin wannan percent da take karɓa.
Inda dillanci ta yi game da ta ga masu kayan cewa za ta yi dillanci ta kawo kwastoma a bata wani abu, ba laifi ba ne.
Na'am.
Amma kar haɗa ka cuci masu sayarwa.
Na'am.
Amma mutum ne ke da kaya ce ka kawo kwastoma, ka kawo masa abin zai baka kaza ciki, ba laifi.
Mm. Na'am.
Wannan shi ake kira dillanci.
Na'am, na'am. To Allah saka alkhairi. Wannan tambayar ta biyu take maganan mace mai al'ada za ta iya karanta Alƙur'ani ta waya.
Eh, za ta iya karantawa, ko Kur'an ba da waya ba, za ta iya karanta don hadisan da suka zo na hana mace mai gina al'ada kar ta taba Kur'ani, hadisan ba su inganta ba.
Mm. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Muhammad, barka da shigowa cikin shirin. Me tambayar ka?
Ta ita ce mata ta ce tana da ciki, kuma lokacin azumi ya yi bata iya samun dama ta yi wannan azumi din ba.
Na'am.
To yanzu kuma mata tana son ta biya azumi. Duk lokacin da ta fara yin azumin ƙarshe muna ƙarasa asibiti ne.
To.
To yanzu ban san ya ne za a yi ba. Za ta yi ciyarwa ne ko dai akwai wani abin da za ta yi ne? Saboda ba ta iya yin azumi gaskiya.
Saboda me?
To za ka ji.
Wannan shi ne tambaya.
To rashin lafiya.
Saboda me?
Eh, ciki ta yi ciki ne lokacin azumi, to lokacin ba ta iya yin azumi.
Saboda me ba ta iya yi? Yanzu nake magana yanzu.
To har yanzu ba ta iya yi, ulcer yana damunta.
Yanzu me yake hana ta yin azumi yanzu? Mm.
Yawwa, duk lokacin da ta ɗauka sai ciwon ulcer ɗin ya tashi, ƙarshe muna je asibiti ne.
To za ka ji bayani insha Allah, Malam Muhammad.
To mun gode.
To muna godiya insha Allah. Malam Aminu daga Yahuri yake magana, malam, a jawo hankalin mata wanda idan mazan su suka neman cewa za su ƙara aure suke tada hankulan su tare jijiyoyin wuya, malam. Me za a ce?
Shi ke kawo rashin zaman lafiya. Yanzu mace ba hana ta yi kishi ba, to amma kishi ne zai kawo cutuwa har a raba aure.
Mm.
Ai ba bukatansa.
Gaskiya.
Wasu a gan sun ce zaka auren ba gaya musu ba, in ka gaya musu doki matakin adawa kuma su yi waya su zagi wanda kake so aura ko su tadmar fitina.
Na'am.
Su da kan sun san cewa abin da suke ba daidai ba ne. Tun da mijin ya riga yana sai ba zai fasa ba. Abin da zan shi na ankuri kuma kowane arziki da Allah ya yi. Zancen kishi zancen arziki ne.
Na'am.
Kar wanda ta zo ta mayar gurbi abin da kake ci.
Mm.
Allah shi ne ke ciyarwa, shi ne mai bayarwa.
Mm.
Shi ki kalla wannan kishi da ke kan me? Ba ke zaka kawo ta ba, ba ke zaka ce da ita ba. Yar wanki na musulma ce. Manzo Allah ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu nafsi.
Na'am.
Abu ɗaya ne kina gan cewa in ta zo arzikin da kake da samu zai ragu, ko kuwa kwanakin da kike shiga ɗakin mijin zai ragu. To wannan abubuwan da ke takahuna tunanin ki ne. Shin zaki yarda da waɗannan abubuwan da kai tunanin izo ya raba auren baki ɗaya? Mata nawa suka raba aure kan wannan?
Subhanallah.
E zaman auren ma ka ga wannan satin da ya wuce can, mace ta ce akan wannan tana ta hatta kudurta ce Allah ya sa miji ibar duniya.
La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda tana ganin kamar miji bai adalci a cikin ta yi fata miji ya mutu.
Ya shiga wuta?
To ba wuta ko ba za a shiga wuta ba dai fatan dai wannan abu mai amfanin sa.
Subhanallah.
Ah, miji Allah ne halatta masa ya auren. Kai kuma abubuwan da ke tattauna ta kahunat ne cewa ba kya so saboda abin da ake ci gidan ko shiga gidan mijin, ɗakin mijin, ko ta zo ta sarki.
Na'am.
Waɗannan tunanin a hasada ce, hasada ce. Tunda mijin ya riga ya yi abin da za ki ce ba za a doki abincin ki a bashi ba.
Mm.
Kuma shari'a na yarda ta yi aure. A yi hankuri mana. Ki doki matsayin da Allah ya baki, ki hankuri don ku zama lafiya. Abin da Allah ya baki, wala kishanki ba zai iya ce a wurin ba. Amma kin masa kanki baki yarda ba, shi mijin kuma da yake zaune ce shi ya yarda. To kaga abin ba zai yi ba, legima za ta yi. Babu shakka in dai miji kuma ya aure ne don in wulaƙanta ki, Allah zai karɓo ki hakiki. Mafi yawa mata abin da suke fara kenan. Ba na son namiji da yake da hankali zai ɗauko mace zai wulaƙanta uwar gidanta ko matarsa, saboda mace ne take da shi ya kawo abin nan. To duk irin waɗannan rashin nasiha ce. Amma mata zaga ra'ayin su ɗaya ne, ba gan babba sha zai ne ana ta ziga juna, sa zuwa yi nadama. Kuma yanzu mace ta kalla mu ta ce tana so miji in mutu don miji ba masa adalci, saka ta da wannan adalci ma babu shi. Me adalci ne? Me ake nufi adalci ne? Tunanin ta shi da adalci. Miji haka yake gan zai yi auren, ya auren kuma ba cuta ba cutarwa ciki. Nassin da ya ce aure, nassin ya ce a yi adalci a tsakaninku, in ba ka Allah zai damka shi a ranar tashin kiyama. Me na tashi hankali? Me na tashi hankali? To wallahi mata mai yawa masu da yawa ne ba sa taimaka kan nasiha, sai ga ana ta saki su. Shi ki ta zo ta yi nadama. Shekaran jiya na zan wata ta zo ta ce in buga ma mijinta.
To.
Ita mijin ya sake ta a lokacin da ta tafi gida ta yi wata 6, sannan mijin ya sake ta. Tana gan miji ya sake ta lokacin da bai kamata. Na buga ma miji, ita ta ce bugo. Miji ya ce kare take, na sake ta lokacin da ya kamata, kamar ta mutu. Ita ta yi bala'i saki 1, 2, 3 har 3.
La hawla wala quwwata.
Ta yanzu kuma duniya mata duhu. Ta ce malam ba abin da bai yi ba. Ta ci kwala na ta ce a rubuta a sake ta ba iyaka. Ban san me na yi mata ba. Shi yanzu kuma duk duniya tar
An sake ta kuma ta shiga damuwa. La hawla wala quwwata.
saboda rayuwa ne mata su taimaka da nasiha, amma ziga ziga ba kyau.
Mm. Mm.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Saka kai. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Ina yini malam?
Lahiya lau mama Alamin. Da fatan kina cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya ƙalau malam, ina da tambaya ne guda biyu da kuma roƙon addu'a a gurin ku.
Tayyib, bismillah.
Na kasance tun ina budurwa malam ina sha'awar auren mutum kamili mai son addinin musulunci.
Na'am.
Sai Allah ya jarrabe ni ya bani mijina bayan shekarar mu 2 da aure na fahimci cewa yana shaye-shaye.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wani sa'in in ya dawo gida ma sallan isha dole sallan isha ma baya yi. Wani sa'i sallan asuba ma na tashe shi nace ya je ya yi, baya yi duka dai hakan nan. To malam sai na shiga damuwa sosai. Yanayin da yake dawo min a ciki kuma wani sa'i malam in na kalle shi sai in ji na tsane shi.
Subhanallah.
To babban damuwa abin da yake damuna yanzu shine ko a TV malam in na ga malami yana wa'azi makamancin haka sai in ji da ma shi ne mijina ba wannan ba.
To.
To abin ina tsoro ne malam kar ya kai ni wani matsayin da Allah ya yafe mu baki ɗaya.
Amin.
Na biyu kuma shine in ya dawo min a cikin wannan yanayin malam, majority malamai suna wa'azi akan cewa idan mijinka ya neme ka ka ƙaurace mishi, mala'iku suna tsine maka har garin Allah ya waye.
Na'am. Mm.
To ni in ya dawo min a rikice wani sa'i bakin shi yana zuban yawu, numfashin shi ma malam ba za ka so ka haɗa ɗaki da shi ba, numfashin shi tamkar guba. Sai na raba mana ɗaki, ba zan iya ƙayyade adadin ƙaurace mishi da na yi ba malam a rayuwa.
La hawla wala quwwata. Mm.
Ina so malam ya min nasiha.
To.
Daga ƙarshe kuma ina roƙon addu'a a wurin ku Allah ya shirya min shi, ina son zama da shi, halinsa ne kawai ba na so.
Subhanallah. To Allah ya ba mu mafita. Allah ya shirya da mu baki ɗaya.
Na gode.
Na'am, kwana lafiya.
Ina malam fatan alkhairi, a tashi lafiya.
Insha Allah. Allahu musta'an. Malam Al-Amin, Malam Amin daga Yawuri. Yake ce ɗan uwan shi ɗan Shi'a ne. Shin zai iya ƙaurace mishi ko kuma ya kamata ya mu'amala da shi?
Inda akwai hanyar da zai jawo shi shirya da shi, shi ya fi aula. Ba shi abu kafiri da ma ana shirya da shi, amma ya kai da zagin sahabai na wanda baya ji ya kaurace masa, saboda yana ce fito na fito ga Allah ne.
Mm.
Amma yana da hankalin da za a gyawo shi a nuna masa ayoyi, a nuna masa cewa illa igin nasa ba wanda suka wuce ba ne.
Takan nasiha kenan.
Sahabai su yi nasu sun wuce, ko me suka yi dai wanda suke masa suna gaba Allah. Shi nasa ya kula da jininsa, shi ne na hankali. Zai fahimce ka, shi fahimci wannan abu. Amma wannan hayaniya da sa bakake a cikin Ciciya zagi kowa wanda suka wuce ba hankali ba ne, ba tunani ba ne, ba jini ba ne, hauka ne, rashin hankalin taɓewa ne. Saboda haka zai ganci zai shirya da shi, fahimta da shi cewa waɗannan da kake zaga sun bari duniya. Ba yau ba, shekara 1000 shekara 400 sun bari duniya. Ba abin da hada Allah ya hada ka da su. In sun yi na aljanna sun shiga aljanna, sun yi na wuta sun shiga wuta, bai shafe ka ba. Lakum dinukum waliya din.
Mm.
Inda zai fahimce ka ba laifi, amma da zai fahimce ka ba, zagi waɗannan taba jinin ka ne. Saboda ka sha zuba da shi, ba tsakanin ka da shi ba komai.
Mm. Mm.
Allah ya shirye shi kawai.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, ya aiki?
Lafiya lau Mama Fahad, me tambayan ki?
Yauwa, tambaya ta malam, ina sallah ne, sallah azhar.
Na'am.
To ina bin limami sai liman ya guje mun bayan mun yi raka'a ta uku. To sai na daina jin shi gaba ɗaya.
Ya guji. Tayyib.
Bayan da za mu yi ruku'u sai kawai na ji har an dago daga ruku'u. To shine na yake tambayar malam yaya zan yi in kamar abin ya ɗan kuma kasancewa da haka.
Lokaci.
Daga gida nake sallah?
Eh, nake bin limamin daga waje shi masallaci ba.
Tai, za ki ji bayani insha Allah.
To shi ke.
Na'am, Malama Rabi'a malam daga jihar Kano take ce mutum ne saboda rashin lafiya sai zamanto ana bin shi akwai sallah da bai yi ba, to sai zamanto ana sai ji ana sallah, sai yana so ya bi sallar azhar misali, sai yana so ya bi wannan sallan ko da niyyan ramukon sallan baya.
A'a.
Bari mu ansa waya ko ansa waya.
Shi bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malama Zainab, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya.
Malam an ya aiki?
Alhamdulillah, me tambayan ki?
Tambaya na ita ce. Malam, kamar tambaya ne dai kuma da buƙatan a bani shawara.
Na'am.
Malam, da na kasance mai yawan son ibada haka, ina yin ibada sosai.
Mm. Mm.
Yawwa, to bayan dai na yi aure kuma haka mijina wani lokaci haka shi kuma dai ba mai irin damuwa ba ne. Mu kuma babanmu haka a gida ko sallah ne in ya dawo ya samo ba ka yi a kan lokaci ba, sai dai ka ɓuya ka je ka yi a wani guri.
Na'am.
Yawwa, to ko sallan asuba ne haka in ya ga dama sai ya tashi ya tafi masallacin sa ma shi ba zai mun magana ba.
Na'am.
To yanzu haka abin yana damuna sosai. Wani lokaci ga shi nan sallan lokacin shi zai yi, zan yi shi amma kuma wani lokaci ba za ka yi a kan lokaci ba. Abin irin yana mun ciwo ɗin nan. Wani lokaci zan yi iyaka ƙoƙari na na yi ɗin amma wani lokaci abin sai ya gagara.
Me yasa yake gagara? Saboda mijin baya gaya maki ko kuwa shi ma yana shiri ta kan ibada ne? Me sababi?
Malama Zainab?
Na'am?
Malama ce me dalili? Ta kasalanci ne ko kuma saboda mijin baya miki magana?
Wani lokaci a'a, ba saboda baya mun magana ba, wani lokaci haka kawai sai in rinƙa jin kamar.
To da fatan Malama Zainab za ta sake kira domin layin nata ya yanke. Malamin tambayan wancan da ana bin sallah ta za ta rama.
Duk sallan da ya wuce, in wani sallan ya zo a jinjina wanda ya wuce, a yi wanda yake akwai.
Na'am.
Don kan lokacin ya wuce ma laifi a can ya riga ya wuce.
Ya wuce. Na'am.
Ba za a yi niyya na ramuwan ba, a yi niyya na wanda ake sallah an gama sha rama wancan.
Mm. To Allah sa.
Wannan shine magana.
Na'am, na'am. Malam Muhammad ke tambaya cewa matarsa saboda ciki ta sha azumi, yanzu kuma tana so ta rama amma ta kasa saboda ciwon ulcer da take da shi. Idan ta fara azumin ma a asibiti suke karewa. Malam, ya za ta yi?
Ita dan jira,
Mm.
ta jira, ta jira saboda rashin lafiya ne.
Mm. Ta lissafawa kenan.
Eh, rashin lafiya ne, rashin lafiya kuma Allah ya riga ya tawalli ya yi hukunci akan wannan.
Na'am.
Faman kana minkum maridan aw ala safar fa iddat min ayyam ukhra.
Na'am.
A jira wani lokaci an samu so shara ma shekara ɗaya shekara biyu ne, min ayyam ukhra ne, haka Allah ya faɗa.
Mm. Na'am.
Ba ce ya ciyarwa ba, ciyarwa wajen rashin lafiya nan wurin. A jira shekara ɗaya shekara biyu shekara uku ne an samu sauƙi shara ma.
Mm.
Allah ya ci fata kula masta ta ba dalilin za a ciyarwa, nassi bai zo akan wannan ba.
Na'am. Na'am. To Allah saka alkhairi. Malam, Mama Al'amin take cewa mijinta yana shaye-shaye, bayan aure suka san cewa yana shaye-shaye. Sannan yakan dawo mata gida cikin wani yanayi mara daɗi.
Sannan wani lokaci kuma zai buƙace ta, kuma an ce mace in ta ƙi mala'iku suna tsine mata. So malam, ya za a haɗa tsakanin wannan yanayi da take ciki da kuma rashin ba da kai take yi?
Gyarba wannan Allah ya gyarbe ta, inda ita tana da hankali har yanzu tana cewa tana son sa. Addu'a za ta yi kuma ta hada su da mutanen kirki. Allah ya shirye ta, amma ƙwaya ba ƙaramin haɗari ba ne. Wata na ibada ma Allah ba zai karɓa ba saboda baya cikin hayyacinsa.
Subhanallah.
Sabo Allah ne babba. To tunda tana son kayansa, ta san yadda za ta hada da manyan mutane masa nasiya ko hukuma.
Na'am.
Amma kar ta bar wannan rayuwa na ta tafi haka, zai zo ya tasirantu a kan 'ya'yanta da ita.
Subhanallah.
Ya ta saya sai saboda ƙwaya ba ƙaramin tashi hankali ba ne yanzu. Zai waye garin ibada ma zai ce ba ta ma ibadan da take yi. To muna fata tunda tana son kayansa, tana ce tana son, ta roki Allah ya shirye ta. Kuma haɗa su da mutanen kirki, kuma akwai hanyar da za a hana su a surta da sa samu hukuma surta da shi shine daidai.
To Allah saka alkhairi.
Na'am.
Malam ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta ana ita ce akan wanda yake dillanci, misali wanda yake zaune kamar a kudu, wasu mutane suna tura masa dabbobi yana siyar musu, ya haɗa musu kuɗi, su kuma idan ya siyar yana karɓan la'ada a wajen waɗanda suka siya wannan kayan. Shin hakan ya halatta?
Ban gane la'ada ba, me yake nufi a la'ada? Ai
Idan aka turo mishi kaya ya siyar, wanda suka bashi kaya ya siyar, dama akwai za su bashi wani abu.
Ita ba la'ada ba ne wannan.
Sannan a'a, banda wannan, wanda suka siya a wajen shi su ma sai sun bashi la'ada.
Ba la'ada ba kira wannan la'ada shine mutum da yake zaune ba shi da iko a kai ya so a bashi, amma Allah ya sar masu ne, ya sar masu sun gan cewa ya kyauta masu ka bashi wani abu daban ne.
Na'am.
Ko dillanci ya nuna masa, amma ba karɓa wani kuɗi ba gari ba dalili, wannan mutuwar zuciya ne da son banza. Saboda haka ba dalili an sai da kai an sai da shi ne.
Na'am.
Amma wanda suka baka kayan su suna dama an zama dillanci su baka wani abu daban ne.
Na'am.
Amma ka sayar ma mutane har su baka kuɗi ya nuna cewa kun hada kai na cuci mai kayan kenan. Dan ya sai shi me kuma shi baka wani alada.
Sai baka wani abu.
Akan me zai ba bayan yi ciniki an daidai ne kamar abin nan. Wannan kuɗin wanda suka sai su baka shine ban gane ba. Amma wanda ka sayar masu kaya sai za su iya ka baka wasu ka taimake su. Amma wanda suka saya su baka kuɗi akan me?
Na'am.
Ban gane wannan ba.
Allah saka alkhairi. Ce assalamu alaikum malam, da ana tambaya ta ita ce malam, na yi aure ne yanzu wata 5 da aure, amma ko ɓatan wata ban taɓa yi ba. Malam, na fara damuwa sai nake ganin kaman ko bana haihuwa ne. Na ce da mijin mu je asibiti amma ya ce shi ba zai je ba. To dan Allah malam, ya zan yi da wannan mijin? Ina cikin damuwa. Allah mai da malam gida.
Damuwa ne babu shi. Damuwa ne babu shi. Kina so ki kirkiro damuwa wanda babu shi. Ki gode ma Allah kin sami miji ki zaman lafiya. Wasu sun shekara 5 ma ba su haihu ba. Shekara ba a gama shi kashe kina so ka haihu ka akan mai. Ai Allah shine mai bayarwa. Ki tada hankali mijin ki tada ka Allah shine mai bayarwa. Ki ji tsoron Allah ki so cikin wannan harkan shi abin da Allah ya yi. Kake wa da mijin ki kar wa da kanki ba ya'yan Allah shine mai bayarwa. Saboda haka baki da wani dalili, miji daidai ke ba za ta tafi asibiti ba, baki da wani dalili. A tafi asibiti a ce mai ha kawai ka faranta ma Allah shi kin haihuwa. Lokaci Allah ne bai kai ba. In lokaci Allah ya kashe ayi asibiti ba sa iya ba da da. Saboda haka a yi hankuri lokaci ne bai yi ba. Na'am.
Na'am, to Allah saka alkhairi. Malam, maman Fahad take cewa tana sallah ne tana bin limami, sai limamin ya kubce mata. So a sallah ya rikice, malam za ta yi ta ƙarasa sallanta
Kuskure ne. Sallan da take a ba ta gan lima ba ta gan mamu, wannan kuskure sallah ne.
a gida.
Sallah ba an kafa sallan jama'i da sharci ne a yi shi a cikin jama'a, a yi shi a masallaci. Shi sa iyalin manzala suna shigowa masallaci suna yi, za su iya bi shi suna wurin. Duk maganganun wasu fuka cewa za a iya bi ba gan wannan ba su da wani dalili. Iyalin manzala ya nuna cewa suna jin gida amma fita suke bi sahu. Sallah shi an tsara yadda Allah ya ce a yi. A je masallaci a haɗu a guda a yi shi. Wannan shine sallah. Na'am.
Amma tana gida za ta yi sallar ta ita kaɗai ne.
A ta yi gida amma ba ta dama ta bi. Ka ga abin da wasa ya zama masa wasan koko. Limai na ruko ita tana sai. Kuma manzana sallallahu alaihi wasallam ce ju'ila al-imam yutamma bi.
Ita mabi, na'am.
An sanya liman da koko da shi amma yanzu ta rikice saboda an ki bin dokan yadda Allah ya ce a yi.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To layin ya yanke. Malama Zainab take ce ta kasance ta mai yawan bautan Allah ne subhanahu wataala, salloli da sauransu. Mahaifinsu ya kasance kan tashe su sallah, baya bari ma mutum sallah ta wuce shi akwai goba. Take ce amma yanzu bayan ta yi aure wani lokacin mijin yakan fita sallah bai tashe ta ba, haka har lokacin sallah ya kusa wucewa. Sannan wasu lokutan ma ita din ne a sallah zai yi, ba za ta yi sallah akan lokaci ba. Malam, za mu ansa waya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, na wuni.
Lafiya lau malama Ummi, me tambayan ki?
Ina tambaya ne akan kwanaki na taɓa tambaya akan ruɗanin sallah da nake yi.
Na'am.
Sai malam ya ce sai na daɗa fahimtarwa akan ko in na zo sallar ne nake yin kokwanton ko kuma a'a kafin in zo yin sallar ne nake yawan fitar da iska kuma da kokwanton. To in gaskiya in na zo yin sallah ne nake yin wannan abun, amma idan ba na lokacin alola ba ma ban cika yi ba, amma in dai na zo zan yi alola sai in ta kokwanton a'a biyu na yi ne ya ne ne. To shi ne nake so malam ya ɗan fahimtar da ni.
Za ki sallah? In za ki sallah, za ki sallah ko za ki alwala?
In zan yi alola sai in dinga tunanin wanke hannun biyu na yi a uku ne in sake in ta kokwanto. To in sallar ma na zo yi ita ma sai in kokwanton a'a biyu ne ko uku, duka dai da sallar da alolar ina yin kokwanton.
Na'am. Na'am. Malam, tambayar ta fito. To insha Allah malama Ummi za ki ji bayani insha Allah.
To na gode, Allah ya tashe ku lafiya.
To amin ya Allah, amin ya Allah. Malama Zainab take magana akan cewa ta kasance tana yin bautan Allah subhanahu wataala, amma yanzu abubuwa sun canja. Malam, insha Allah.
Ba wani abin canji, a kasala cikin wuya ce ta yi tuba.
Na'am.
Shi rayuwa ba wasa waje ba da komai ya tashi tunda ta saba a gida na tashin ta ya kamata ta saba ta ci gaba da ibada kuma ta kara ma. Wannan hankali ne kar damuwa ya zama na aiki akan damuwa. Kace ce tana damuwa amma bata koma tana yi ba. Ta koma yadda take yi ta kara fiye da haka.
Na'am.
Ta daina wannan. Kar ta dinga fada a baki cewa ta damuwa amma bata koma ba. Ibada abun godiya ne tunda mata wannan tarbiyya a gida ta zo ta yi a gidan ta kara fiye da wannan. Ta ringa tashi yadda take an tashe ta ta saba ta ibada kuma ta ringa roki Allah ya kara mata ci gaba da ibada shine daidai. Allah ya samu dace.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam da tabi, barka da dare.
Malam Hamza, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, Allah ina muku fatan alkhairi, ina malam fatan alkhairi.
Domin Allah ya sa me tambayar ka Malam Hamza?
Ina malam fatan alkhairi, Allah ya ja zamani, Allah ya kara mana ire-iren ku Dakta.
Amin. Amin.
Kullum ina ta neman gidan TV nan kullum ba na samu, yau Allah ya taimake ni kuna a zangon ƙarshe kuma gashi na samu.
To alhamdulillah.
Fatan alkhairi na kira ne, Allah ya kara mana ire-iren wannan gidan talabishin kuma Allah ya ba mu ma ikon da za mu ba da gudunmawa a ta ɗabbaka sunna.
Amin.
Amin, amin, amin.
Amin ya Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Kuma ina wani roƙo da malam da Allah, akwai wani lokacin gidajen TV irin na 'yan shi'a haka zaka ga wani lokacin suna sawa yanda ake yin wani alwala ko waye suna so da su tabbatar da mutane akan abin da ya kamata mu ma kamar yadda malam lokuta da dama yakan nuna yadda ake taimama a sunna, to ya kamata mu ma wata ran a fito. Akwai mutane da yawa wallahi malam wanda ba su iya alwala ba practically, to ya kamata wata ran a nuna wa mutanenmu mata da maza, wa'ansu wani zaka ga iya wuyan hannu kawai yake wanke hannu ko da ya zo wanke hannu.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To ya kamata wata ran a nuna wa mutane practically yadda ake wanke hannu ma da yadda ake alwala fully kamar yadda aka nuna mana yadda ake taimama.
Gaskiya ne,
Kuma sometimes nuna taimaman nan Allah ya saka da kai mana, Allah ya sa a mizanin lada.
gaskiya ne.
Wani lokacin wa'ansu ba san taimama ba ma sai a nan.
Amin, amin.
Subhanallah.
Insha Allah mun gode.
To muna fatan alkhairi, Allah ya ja zamani, Allah ya ja zamani,
Amin.
Amin, amin, amin.
Allah ya sa a mizanin lada, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Insha Allah na gode, an gode.
Amin ya Allah. To masha Allah.
Allah ya sa albarka rayuwa, Allah ya sa
Yawa,
To muna godiya
albarka rayuwa,
yawa, yawa, shi kenan.
Malam Hamza, mu kwana lafiya.
sa albarka.
Yawa, yawa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Na malama Ummi take magana akan cewa ta kira kwanaki take tambaya akan waswasi da shakka wajen alwala da kuma sallanta. Malam, shawara za a bata.
Ummi, yanzu alwalan yayin da kika ce kina shaka ce an wanke so biyu ko so uku, a mai da shi so ɗaya, sha ci gaba da yi. Ko yaushe kai shakka an yi ɗaya ko an yi biyu na mai da shi ɗaya. An mai da shi ɗayan ko an yi ba yi ba ci gaba da yin sa, kar sake waiwaiwa. Hakan sallah In kina kwankwanto ki biyu ko ɗaya, ki mai da shi ɗaya. To amma ki mai da shi ɗaya, kar ki sake komawa. Ko rabi ne ki ci gaba da yi, Allah zai sauraren ki. In raka biyu na kika cewa biyu ko ɗaya, biyu ko ɗaya, to mai da shi ɗaya. Amma mai da shi ɗayan, kar ka sake kara kowane irin shakka ke karasa sallah. Wannan shine daidai.
Na'am. To Allah saka da malam, ko na addu'a ne za ta dinga yi?
Eh, addu'a shine ta mai da hankali a wurin. Ta mai da hankali a wurin kuma dinga roki Allah, Allah ya share mata mantuwa da kwankwanto.
Na'am. Na'am.
Baya wani abu buƙata khas shi ta kukansa wurin Allah, Allah ya shirye ta, ta mai da hankalinta a wajen ibada.
Na'am. To Allah saka da alkhairi. Malam, za mu rufe da addu'a da Malam Hamza yayi da fatan alkhairi, kuma ya malam ya ba da shawarwari cewa a dinga yin waɗansu karatu a aikace.
Insha Allah ya yi magana mai kyau na mukaddiman da muke yi za a iya fara wajen alwala da wajen ibadoji za a yi.
Na'am.
Dama shiya sun zo ne su bata da al'umma. Wannan al'umman mai tsada ba za su ci nasara kan al'umma manzo Allah ba sallallahu alaihi dan shiya ba za su ci nasara kan addini ba, za su wahala na banza.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah.
Ba yau suka kafa daula ba Misira sun rushe wannan ma za su ciyar da dukiyansu a banza wofi ne.
Na'am.
Ya za a yi addini maka da wani shi zagin wani addini shi tsine ma wani.
Subhanallah.
Wani irin addini na addini mahaukata, wa yake sauran waɗannan addini?
Subhanallah.
Saboda haka muna fata Allah yanda ya kare al'umma manzo Allah sallallahu alaihi sahabansa, Allah kuma ya kare mu da sharrin su. Ba za su iya komai ba wallahi, ba abin da za su iya yi.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah.
Za su yi abubuwan da za su yi, amma wallahi sai na bakar na daram dan aljanna ne, Umar yana nan dan aljanna ne, Usman yana nan, su mutu da bakin ciki ba yanda za su yi.
Allah. Na'am. Na'am.
Sai na Ali yana nan dan aljanna ne.
Na'am.
Abun ya fi ƙarfin su.
Na'am.
Addini na mahaukata da samu dace.
Amin, malam saka alkhairi ya malam, lokacin shi ya zo ƙarshe, za mu dakata a nan sai da Allah ya kai mu mako mai zuwa.
Na'am.
Allah saka alkhairi malam, Allah mai da ku gida lafiya. Masu kallon mu kuma Allah saka muku da alkhairi, Allah ya tara mu baki ɗaya a ladan, ya aminta da mu, ya kare mu daga sharrin dukkan abin da ya halitta. Wani abokan aiki na da suka taya na gabatar da shi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3, kwana lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.